Muhammadu ne, bayan shi ba wanda ya iya kuma ba wanda zai iya. Ya dawo da rana, bayan ya dawo da rana wani ya ƙara dawo da ita? An mutu ya ce a tashi kuma an tashi, bayan shi an ƙara? Ya taka dutse, dutsen ya lotse, wani ya ƙara takawa ya lotse? Rijiya ba ruwa, ya tofa ya ruwan ya bullo, wani ya kuma? Isasshen annabin da Allah bai masa tamka ba, gagara gasa a cikin waɗanda suka isa, mafi girman daraja wanda ake sa shi bayan an saka Allah, mai zartaccen muƙami wanda ba a cewa yau matsayinsa ya ƙare, ɗaya kuma mai wanzuwa a ɗaya wanda ba a aran matsayinsa. Ba a cewa ga muƙamin annabi an ba wa wani, a'a, muƙamin annabi sai dai annabi. Kowa da rigarsa yake rayuwa. Rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu ma'auninta, balle a ce an samu wanda aka auna wa irinta. Ɗalibin Ubangiji tammi, masani wanda ba a ƙure saninsa na cikin zuciya, kuma wanda ya girma jiki, buwayayyen annabi babba.
Na'am.
Babba hissan wa ma'anan. Ma'anawi annabi babba ne, hissan annabi babba ne, dan sabida girmansa shi kadai ya je fadar Allah, sabida girmansa shi kadai ya ga Allah, sabida girmansa shi Allah ya bawa Alƙur'ani, sabida girmansa har Allah na gaishe sa, sabida girmansa babu wata ‘ya tamkar ‘yarsa, sabida girmansa babu sahabbai irin nasa, sabida girmansa iyayensa sun girmi na waninsa, sabida girmansa babu zamani tamkar nasa, sabida matsayinsa al'umma babu irin tasa, sabida mukaminsa addini babu sai nasa. Duk wani addini, kullu shari'atin mansukatin li shari'ati Muhammad Rasulullah. Addini yau a gurin Allah addinin annabi. Inna dina inda Allahi al-Islam. Abinda Allah ya sani da addini shine sallama wa annabi Muhammadu. Al-Islam, ku yi saranda ku zo ku bi annabi, ku amsa da cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Sai a ce ga ticket na musulunci. Bayan musulunci akwai imani, bayan imani akwai ihsani. Imani shine ka ji duk duniya babu wani irin annabi a zuciyarka. Allah ya gaya mana, fala wa rabbika la yu'minuna, la yu'minuna, ba la yatimmu imanihim ba, a'a, la yu'minuna, ba za su taba zama muminai ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun hukuntar da kai, ma'ana sun karɓi hukuncinka, fi ma shajara bainahum. Kun gane ai, shi annabi in ya ce nan za a bi, to kawai nan za a bi. Ba a cewa ya Rasulullahi, me yasa za a bi nan? A'a, sai ka shiga wuta, saboda shi sharaɗin an yo shi ne kawai don a bi shi, ba a yo shi don yabu ba. Duk wanda ya kawo magana, kafin maganar sai ya tambayi manzon Allah. Akwai sahabi ko lokacin yaƙin Badar da annabi ya zauna a saman tudu, sai ya tambayi annabi ya ce, ya Rasulallah, shin wahayi ne ya ce mu zauna a nan ko kuma kawai zama akai? Annabi ya ce ba wahayi ba ne. Duk wata farak, wata gaba da annabi ya bayar, yana bari ne don a samu ilimi, don a samu ilimi. Saboda annabi lokaci ɗaya malami ne, annabi lokaci ɗaya likita ne, annabi lokaci ɗaya alƙali ne, annabi lokaci ɗaya shugaba ne jagora, annabi lokaci ɗaya shugaba ne na al'umma. Akwai ƙiyada ta shugabanci, akwai siyada kuma ta sayyidanci. To annabi huwa sayyidu wa huwa al-imamu wa huwa qa'idu. In aka zo fagen yaƙi, Babu wani gwarzo irin manzon Allah, ba wanda yake iya sarrafa yaƙi da iya tsara tukun yaƙi yadda za a samu nasara irin annabi. In annabi yana shiryawa, sai kaga jaruman suna tsayawa suna kallonsa. Ya Rasulullahi, wai daman haka kake? Sai ya ce na fi haka. Ai mun ga baka yaƙi. Kaf kaf zamanin annabi, yaƙunan da manzon Allah ya halitta ba kashe mutum 1000 ba. Amma a haka duk mayaƙin da ya ji yaƙin annabi sai ya san wannan ba a taɓa gwarzon mayaƙi kamar sa ba. Irin yadda yake, ya ake cewa, tsari, ku ku tsaya a nan, waɗannan ne za su fara gabata, in sun gabata bayan su sai waɗannan, waɗannan su shigo, waɗannan su gaba, ina rummat masu kibiya, ku fara, ku ne a gaba, ko kuma ku tsaya a baya sai an yi zaton babu ku, kar ku motsa sai waɗannan sun motsa. Shi yasa da Allah ya kalli zubin gwano na sahabban annabi bayan annabi ya shirya su, sai ka ji Allah yana wal adiyati dabha fal muriyati qadha. Wai sawun dokunan da su Allah yake rantsuwa. Inna lillahi. Sun jeru. Yanzu gidan shine gidan sarkin Madina, gwamnan Madina. Gwamnan Madina da ya gane sai ya yi gida, aka yi gidan gwamnan yana kallon gurin da annabi yake fita yaki. Gurin shine gurin da aka je aka yi ta da Sayyidina Abdullahi bin Umaru, ko da shi da Sayyidina Usama ne, ko na manta, Abdullahi bin Umar da shi da Usama dan Zaid, lokacin da za a je yaƙi, ko annabi ya ce sun yi yara, ba za a je yaƙi da su ba. Kuma aka ce za a je da Usama. Sayyidina Abdullahi ya ce ai to ai ko ana faɗa ma shi yake kada Usama, ya za a tafi da Usama a bar shi? Ko har suka gwada kwanji a gure wannan dai mubaraza ta shijar tsakanin sahabbai na lokacin suna shekarun yarinta, suna ƙanana. Wata ran ya tambayi Sayyidina Umar, ya ce ya abi, me yasa kake fifita Usama a kaina? Ni ɗanka ne, bayan ni ɗanka ne, ni ne kaza, ni ne kaza, ya kake fifita Usama a kaina? Ya ce saboda na ga annabi ya fi son shi a kanka. Usama ɗan Zaidu bin Harisa, shi Zaidu bin Harisa shi ne ake ce masa hibbu rasul, ko Usaman kuma ake ce masa ibni hibbu rasul, ɗan gudaniyar san manzon Allah. Shi Zaidu bawan annabi ne, wanda na Khadija matar manzon Allah ta yi mai hadiyarsa, ko annabi ya ‘yanta shi. Bayan danginsa sun zo, annabi ya ba shi khiyar, zaɓi, ya ce za ka bi su ko za ka zauna tare da mu? Ya ce ya Rasulallahi, ina zan je na barka? Su tafi su banni da kai ya Rasulallah. Bayan nan ake ce mai Zaidu bin Muhammad, ake ce mai Zaidu dan Muhammad. To ana faɗar haka Allah ya kishi akan cewa a daina kiran wani da ɗan manzon Allah, saboda kar abun ya haifar da fitina bayan wafatin annabi. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi ba baban kowa ba ne a cikin ku. Aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi. Allah ya dawo da shi kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, in kana kallon fiqihun so, fiqihun soyayya, to ka koma kallon yadda Allah yake ƙaunar annabi. Wai da Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum, me Allah yake nufi ne? An ce matakka da ɗanka abokan gabanka ne, matanku da 'ya'yanku abokan gabanku ne, ku guje su, ku kiyaye su, in ji Allah. Da Allah ya fahimtar ayan nan take, me ake nufi? Akwai wanda ya fi kusa da kai irin matarka? Akwai wanda ya fi kusa da kai irin ɗanka? To gaya min ta wace hanya za ka ƙi ɗanka, ta wace hanya za ka ƙi matarka? Kuma ga Allah ya ce fahdharuhum, ku kiyaye su.
Hazar hazar, ina ja muku kunne akan 'ya'yanku da matanku. Me ake nufi? Wa zai ga karatu ne babba hajiya. Abinda Allah yake nufi, alƙalbu, alƙalbu mahallu wuqufil mahabbati, gurin da soyayya take zama, gurin da so yake zama. Abinda na wajabta ka so Annabi Muhammadu, ka kiyayi san ɗanka da yawa, ka kiyayi san matarka da yawa, kar ka aje su gurin da ba nasu ba, kar ka je ka sa su gurin san Annabi. A wayi gari ka fi son matarka ba Annabi ba, ka fi son ɗanka ba Annabi ba, sun zama mai fitina a gare ka, sun zama mai bala'i a gare ka. Dan Allah bai uzuri in ka fifita wani sama da Annabi. Shi bai da kamar Annabi, kuma bai sa wani saman Annabi balle irin Annabi. A gaba ma Annabi ne a gaba, a sama ma Annabi ne a sama. Duk inda ka duba shi kake gani. Ajin mukami shine lamba ɗaya, ajin girma shine lamba ɗaya, ajin isa shine lamba ɗaya, ajin mulki shine mai maliki yaumiddini. Ranar kiyama ma shi za a tarawa, kowa ya zo ya kalle shi ya isa. A nan muna cewa ya isa, an ce ƙarya ne. Yau ga ka ka fito akan buraka inda da ya fito ko an ce shi ne babba, an ce ba haka ba. To ga shi nan, shi zai ceto inda ɗan da ya haifi ya zo ya ceci ko da ɗansa. An ce shi ne jagaba, an ce ba haka ba. Yau ga shi mukullin aljanna na hannunsa, wa aka ba wa ko na minti ɗaya ne? Na'am, mai waja a rabuka wal malaku saffan saffa. Ga Allah naka ya fito yana kallonsa, sai yaya? Ka ce ba za ka yabi manzon Allah ba? Ai magana ta ƙare tun da naji Allah yana "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Sai kuma yaya? Sai kuma yaya? Ka zo, kin zo kin harare ni, kin mun kallon banza, kin wuce. Baba ki ta zo ta durkusa ta ce, "Malam, ina kwana?" Sai yaya? Na ke din banza yanzu kuma. Na'am, ko kai wa Annabi ko kar kai wa Annabi, ko ka yabi Annabi ko kar ka yabi Annabi, ko ka so Annabi ko kar ka so Annabi, ko ka girmama Annabi ko kar ka girmama Annabi, ba abin da zai tauyi manzon Allah. Ka san tammi?
Eh mana.
Ka san tammi? To shi ake kira da Muhammadu Rasulullah. Allah ya cika kayansa da ko ina ya cika. Don haka duk abin da ka sani na girma da mukami na Annabi Muhammadu ne. Daraja ta waye ne? Daraja ta waye? Akwai wani mai daraja bayan Annabi ne? Isa ta wane ne? Akwai wani mai isa bayan Annabi? Mukami na wane ne? Akwai wani mai mukami bayan Annabi? Mukamin tsaga wata na wane ne? Na wane ne? Bayan ya tsaga, wani ya ƙara tsagawa? Abin masa kayansa. Mukamin Annabi ne, na Annabi Muhammadu ne. Bayan shi ba wanda ya iya, kuma ba wanda zai iya. Ya dawo da rana, bayan ya dawo da rana wani ya ƙara dawo da ita? An mutu ya ce a tashi, kuma an tashi, bayan shi an ƙara? Ya taka dutse, dutsen ya lotse, wani ya ƙara takawa ya lotse? Rijiya ba ruwa, ya tofa ya ruwan ya bullo, wani ya kuma? Mara gashi ya ɗaura mai hannu, Abu Mahzura ya ɗaura hannu, ya ɗaga, gashi ya fito, wani ya kuma? Ya shiga cikin gona ta bushe ta lalace, kan ya gifta ta cikin gonar ta koma koriya, wani ya kuma? Wa ya isa in ana maganar Annabi? Wa ake magana? Ka so shi kawai, ka ji kawai kana jin daɗi. To kai ko a halitta ka taɓa jin kamar Annabi? Kama aje muƙami, ka aje muƙami kawai ka zo ka kalli manzon Allah, ka taɓa jin irinsa? Zati, zati, zatil jamali.
Oh, subhanallah.
Zatil jamali allazi baraza bi nuri jamalihi alhaqiqi, wanda ya fita da hasken kyau na haƙiƙa. Duk wani kyau da yake kake gani, ko ka ji labari, ko ka Majazi ne ga haƙiƙatul jamali. Original, original aljamalu yamshi ala qadamaihi. Kyau mai tafiya a digadigensa sai wanda ba a rufe wa halitta ba. Kowa an kulle, duk wanda ka gani an kulle. Yau duk wanda zai ba da labarin ya ga la'uzura a wajen maulidin nan, zai ce ya sa jaddara, ya sa fararen kaya, watakila ma yadi da wani dan farin gilas. Kowa haka zai faɗa, haka ne? Banda Annabi Muhammadu, in zai bayyana a nan, duk wanda zai je ya ba da labarin yadda ya gan shi, difference daban zai bayar. Kowa kai ba fa wai a annabin ba, links abin kallon ka, kai mai kallon links. Kun fahimce ni? Ai akwai links ko wannan ƙwayar idan. To shafin da za ka ga annabi kai kaɗai ne da shi. Idan shafin da idan ka zai ga annabi, ba za ku taɓa ganin iri ɗaya da wannan ba. Ga misali, Sayyidina Usama bin Zaidi da Sayyidina Bilal, lokacin da aka yi fatahu Makka, bayan annabi ya shiga Ka'aba ya rurrushe gumaka, sun shiga su biyu, da annabi da Usama da Bilal aka shiga. Da Bilal ya fito, sahabbai suka lallaba suka ce, "Ya Bilal, mun roƙe ka da Allah, ga ya mana ne annabi ya a ciki." Ya ce annabi ya rurrushe gumaka kuma ya yi sallah raka'a biyu. Ya ce na'am, i ya yi wannan. Ya ce na gan shi da ido na ya yi. Bayan Usama ya fito, aka ce, "Ya Usama, tare kuka shiga da Annabi Muhammad, ga ya mana me annabi ya aikata." Ya ce ya ga annabi ya rusa gumaka, amma daga nan kawai fitowa su kai. Bilal ya ce ya yi sallah. Ya ce a bai komai ba. Ya kenan? Ya kenan? Bilal ne ya karya ko Usama? Duk gaskiya su kai. Ai Bilal ya ga ya sallah, Usama bai ga ya sallah ba, kuma dushi ne, kuma ya yi sallar kuma bai sallar ba.
La ilaha illallah.
Duk yadda suka faɗa haka ne kawai. A'a, to ba gashi nan ba, yana kashin gida, wani ya ce na ga gashin manzon Allah yana dukan gadon bayansa. Wani ya ce a kai baka gani daidai ba, gashin baina shamatul uznaihi, bai wuce ta fatan kunnuwansa ba. Wani ya ce a'a, wai ku aga gan shi, ni ba haka na gan shi ba, gani nan ya tufke, ya yi jumma, ya yi lumma, ya ɗaura nan, ya ɗaura nan, ya zuba ragowar baya, ga iska tana kaɗa cikon gashin, a haka na gan shi. Kowa kowa yadda ya ga annabi daban. Wannan zatin, Sayyidina Ali ya ce ku wai annabi kuke so a gaya muku? To ai marra'ahu badihatan habahu. Shi duk ka sake abu biyu ya haɗa ka da annabi, ya cinye ka, kowaye ubanka. In dai abu biyu ya haɗa ka da annabi, ya gama da kai. Wallahi wallahi sai ka ji kawai, sai dai idan kana ɗan cikin katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. To duk bala'i shi waye limamin makiya annabi? Ba Abu Jahil ba?
Na'am.
A dokar daji wani ya tsare shi, an fita yaƙi, ya ce na gama ka da girman Latu da Uzza, ka gaya mun shin Muhammadu gaskiya ke ko ƙarya yake? Abu Jahil ya kalli nan, ya kalli nan, ya ce ba mai ganin mu. Ya leƙa ko ina, ya ce wallahi inna Muhammadan, ba fa wallahi ya ce ba, da yake maganar daga Samun ita kai.
Sai ya faɗa. Wallahi. Sai ya faɗa.
Ya ce wallahi na rantse da Allah Muhammadu, inna Muhammadan la sadiqun.
La ilaha illallah.
Abuja akwai gaskiyar da ta kai makiyin kai faɗi gaskiyar ka? Makiyin annabi ne fa, makiyin annabi ne fa. Irin kiyayyar shi, kiyayyar da yake wa annabi double ce. Bayan kiyayya ta gida, shi dan Banu Makhzum ne, shi dan Banu Hashim ne. Su kuma Banu Makhzum babbar kabila ce mai ci da arziki da girma. Haka Banu Hashim, kowa ya isa. Me yasa annabi ba dan gidansu bane? Akwai wannan kiyayya kawai, me yasa ba dan gidansu bane? Kun ji ɗaya. Kiyayya ta biyu kuma, yayi mai mugun kai.
Ya yi mai mugun kashi a gurin na Khadija. Ai ka san, ka je ka tambayi wanda aka kasa, ka ji ya kashi yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai duka ga wanda ya kasa kaɗin nan sai dai yaƙi alaji, sai dai yaƙi. To Abu Jahil ya mato akan Khadijatu. Dan iska ya ga kuɗi ya ga kyau, ya ga kuɗi ya ga kyau.
Dan egiya.
Babar Fadima ba dai kamar mata ba, ke kaɗai Khadija, kowa Kudaijatu.
Eh mana.
Matar Annabi ba sa'ar yarinya ba.
Masu kuɗi.
Ke kaɗai macen da ta fara karɓar sirri.
Subhanallah. Direct.
Duk wata mace ke tarako.
Allah wallahi.
Mahaifiyar 'ya'yan Muhammadu Rasulullahi, umman Abdullah, ina wata tamkar ke? Uwa ga Alkasim, kin riga kin shilla. Ya wacce ake kira da Ummul Kairi dukkan zuwan musulunci. Ya Khadijatu, ya mai rarrashin Muhammadu Rasulullahi. Nana Khadija, wata rana Nana Aisha kishi ya kama ta, kawar Khadija. Ka san in kana son mace, kawarta ma girmama ta kake. Eh, in kana son mace, kawarta ma ji kake. Wata ran kawar Khadija ta zo, aka ga Annabi ya tashi a cikin sahabbai ya shiga gida. Annabi ya cire mayafinsa, mayafin jikinsa ya shimfiɗa mata. Ta kira ta kishi ya kama Aisha.
Inna lillahi.
Ce ya Rasulullahi, mayafin jikin ka kashe. Ya ce innaha sahibatu Khadijatu, kawar fa Khadija ce Aisha. Sai ta ce a'a. Sai ta zagayo bayan manzon Allah, ta ce Alhaji Annabi Muhammad, a'a, eh, ai ku kun san gidan Annabi kuwa? Kun san soyayya da ake a wannan gidan? Sai wata shekara zan ba ku labari. Kuna ji na? Ta ce wai ita na Aisha irin wannan abun na yaran mata, ka gane ai. Ta juya a gaban Annabi. Kun san Aisha, Aisha kyakkyawa ce ta kurewa, matar Annabi ba, yar gidan sai na Abubakar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba a magana. Ta juya gaban Annabi ta ce ya Rasulullahi, wai har yau, har yau Allah bai canza ma da Khadijan nan bane? Wai baka samu kamar Khadijan nan bane? Sai ta garan manzon Allah ya ɓaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Annabi ya ce wallahi Allah bai canza da Khadija ba, kuma ba zai canza min da ita ba. Ba a canza da Khadija ba, kuma ba za a canza min da ita ba. Ita ce ta bani lokacin da kowa ya hana ni. Duk ‘ya'yana kuma ita ta haifa min. Ya ba zan so Khadija ba? Eh, shi yasa wanda ya san girma yake neman arziki, to a gidansa ya samu Khadija. In aka yi maka haihuwa ka sa ya Khadija, wallahi ba za ka yi talauci ba. Ka haifi attajira.
Eh mana.
Attajira, matar Muhammadu Rasulullah. Kuna jina? Wata rana Annabi zai je wajen Habib bin Malik. Manzon Allah ya fito, Nana Khadija sai ta yi mai kwalliya. Shi ita Khadija, in Annabi zai fita, ita take wa manzon Allah kwalliya. Matan Annabi azas, ragowar matan, don su burge Annabi. In manzon Allah zai dawo daga tafiya ko yaƙi ko wata gazuwa ko saraya, in dai Annabi zai dawo daga gazuwa, sai su je su aru kaya ko abin kwalliya don su burge manzon Allah. Amma saboda tsabagen tsagwaron kyau na Annabi Muhammad, in manzon Allah ya taho, sai su nemi kansu su rasa, sai su manta kayan da suka sa a jikinsu saboda kallon manzon Allah. Ba macen da a cikinsu take aka tuno min sai da Sauda. Ita sai da Saudatu tana da kiba kiba. Mata, kuna ji na? Wallahi duk abin da kuka san mijinku zai murmushi ku annabi. Kun ji ko? Duk abin da kuka san mijinku zai murmushi ku yi, ko menene. Sai da Saudatu matar Annabi ce. Ita ce wadda Annabi ya ce Sauda, kin girma, girma ya zo miki, ba yarinya ba ce ke. Sannan tana da irin jiki, girman jiki.
Kun gane ai? Ya ce kamar ana tauye miki haƙƙinki, shin ba za ki yadda in sawwaƙe miki ba in sake ki? Ta ce na'am, ka sake ni, me damuwan ne? Ba dai tsoron a tauyen haƙƙi ake ba, in dai wannan ne daga yau ni Saudatu na barwa Aisha, a ƙara wa Aisha. Ka ji wani waye? Sai ta barwa Aisha kwananta. Ita ta ce kawai buri na ran lahira in tashi cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana da girman jiki, in tana tafiya irin tana tafiyan nan ne tinkis tinkis, irin tafiyan masu kiba. To in tana tafiya sai annabi ya dinga dariya. In matanmu ne na yanzu sai ta ce izgilanci ake mata ko? Amma annabi in tana tafiya, tafiyar ta tana sa annabi dariya. To idan ta ga manzon Allah a zaune haka kawai ba abin da yake, kawai sai ta tashi ba inda za ta, sai ta kai kawo, ta je can ta dawo, kawai annabi ya ta murmushi, tana ƙayatar da shi da tafiyarta. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita kuma duk lokacin da Nana Ummu Salama ta yi ranar kwanan Ummu Salama, Nana Aisha sai ta je ta yi wa annabi abinci. Ku ji fa, ku ji fa, ba kwananta ba ne, amma sai ta je ta yi wa manzo Allah abinci special. Sai ta zo, Ummu Salama, na'am Aisha ce, eh. Ummu Salama sai ta ci magani, amma ya ta iya. Aisha ya haka, eh, yana ciki, eh, to wajensa na zo. Ya aka yi? Wallahi wani ɗan abinci ne na yi mai daɗi, na ce bari in kawo mishi ya ci, sallallahu alaihi wasallam. Nana Ummu Salama ta ce to bismillah, sai ta shigo ta kawo annabi. In ta kawo, annabi ya ce to shi kenan na gode. Sai ta ce a'a, ai a gabana za ka ci. Gafa matar da take ɗakin, amma ka za a ci a gabanta. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wata rana ashe Ummu Salama ta riƙe ta tara. Wata ranar kwanan Nana Aisha, Nana Ummu Salama ita ma ta je ta yi farfesu. Sai ga ta ƙofar Aisha, ta ce ya Aisha, na'am, wace ce? Ummu Salama ce. Mai gidan namu yana ciki? Ita canza murya, eh yana nan, ya aka yi? Eh wallahi wani ɗan farfesu ne na kasa ci ni kaɗai, na ji bai kamata in ji daɗin nan ni kaɗai, masoyin zuciyar mu annabi Muhammadu bai ci ba, shi da na kawo masa. Ai ce oke haka aka yi, eh to tsaya daga nan karki shigo, ina zuwa, bari in karɓa in kai masa. Kun ji Nana Ummu Salama da yake tana da sauƙi sosai, sai ta ce to ba komai, karɓi ki kai masa. Tana fitowa sai ta karɓi kwanan, tana karɓar kwanan tana sane sai ta saki kwanan, pop, sai ya fashi da farfesun da kwanan gaba ɗaya fashi. Annabi ya ce wallahi Aisha sai kin biya ta. Annabi ya ce sai kin bata kwano da kwano, sai kin mayar mata kwananta. Da annabi yana ba wa sahabbai labari sai ya ce me? Garat ummukum, babu ku ta yi kishi. Kun san me ma'anar babu ku? A waɗanda bai yake ba wa labarin akwai wa? Akwai Abubakar baban Aisha, amma yanzu ya sunansa? Dan Aisha a gidan annabi Muhammad.
Subhanallah.
Malami lokaci ko? Yawwa, garinmu da nisa, za mu nisa yanzu. Allah ya saka muku da alkhairi. Shekara mai zuwa, Malama Zainab tana ina? A tuna min, insha Allahu za mu yi maganar soyayya. Soyayya, almahabbatu. Wannan soyayyar, wannan soyayya, muna da majalisun soyayya a Wudil ko?
Na'am.
Yana nan yana jiran mu.
Kwarai da gaske.
Soyayya, ina inkarin duk jama'an duniya, duk wani wanda ya ji yana soyayya, ni na ce ƙarya yake, bai san me soyayya ba. In kuma ya sani ya zo yi mana bayani. Ko ba haka bane? Na'am, ba haka bane? Soyayya ba ma wai ta annabi ba, soyayyar da ake yanzu da sunan soyayya ƙarya ne, ba a san ta ba, wasa ake yi. Ko ba haka bane? Da Allah in ka kira budurwarka so 20 bata ɗaga ba, da Allah me zai faru? Ka je ce ba zan ƙara kira ba. Kai kuma fa ka ce me?
Wanne ya ce shi ai ba ma za a yi 20 ɗin ba. Kai ko fa? To a ƙa'idar masoyi, lokacin da ka kira ta so 20 ɗin nan ba ta ɗaga ba, carbi ya kamata ka ɗauka ka fara istighfari kamar 20,000. Ka san na menene? Eh, kana neman gafarar Allah, watakila a kiran wayan nan da kake ka ƙarar mata caji, watakila ƙarar wayar ta damu kunnanta. Kamar kun fahimce ni? Sai ka yi mata addu'a kuma Allah ya ƙara hutar da ita, koda tana gani take ɗagawa. Hakan shi ya fi zama daidai, kuma sai ya zama kan daidai ne a zuciyarka.
Hai.
Na Allah akwai masoya kuwa? Haka za ta yiwu? Eh?
Impossible.
Ka je ka yi awa 5 a ƙofar gidansu, ta fito ka ce ai yanzu na zo, isowa ta kenan, saboda kan ranta ma ya ɓaci ta gane ka daɗe. To Allah ya bar mu da annabi. To ita soyayyar manzala duk ta saba da irin waɗannan. Shi san annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haris bin Hisham na tina.
Subhanallah.
Maƙiyin annabi ne lamba ɗaya. Shi ba annabi in ka ƙi shi ya so.
Allah ka yi.
In ka ƙi shi kawai ganin damarsa ne ka ƙi shi. Haris bin Hisham bai ƙaunar annabi, ɗan uwan Abu Jahil ne. Shi Amru bin Hisham, shi a Haris bin Hisham ya tsani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataran duk inda ya san zai haɗu da annabi sai ya zame, sai ya gudu. Wataran kawai sai suka ci, me ake cewa, ka cibis da annabi. Kawai manzon Allah sai ya dafa kirjinsa ya ce, ya Harisu, zuwa yaushe ne za ka daina guduna? Ya ce wallahi kafin annabi ya ɗaura hannunsa a ƙirjinsa ji yake kamar ya mutu in ya ga annabi saboda ƙiyayya. Amma wallahi hannun annabi yana taɓa ƙirjinsa, ya ce sai da ya ji duk duniya ba wanda ya kai shi son annabi Muhammadu. Kawai an mai caji, an zuba masa.
Inna lillahi. Direct.
To ga mahaifiyar Sa'ad bin Abi Waqqas. Eh, Sa'adu ko wuta babarsa ta ce ya shiga sai ya shiga. Amma akan manzon Allah da ya tafi wajen annabi ta ce wallahi in ka tafi ba zan ci abinci ba. Ya dawo ya ce me kika ce? Wallahi in ka tafi ba zan ƙara cin abinci ba. Sai ya ce baba, idan kina da rai 1000, ki ƙi cin abinci ki mutu, a ƙara sa miki wani ran, ki ƙi cin abinci ki mutu, a ƙara sa miki wani ran, har rai dubun nan ya ƙare, wallahi ba zan juya wa annabi Muhammadu ba. Ya tafi wajen manzon Allah, amma da yake yana ƙaunar babarsa sai ya je fashe kuka gurin annabi. Ta je ta tsaya a rana, ta ce ba ta fita daga ranar ba in bai dawo ba. Cikin rana, cikin sahara, cikin zafi, ta ce wallahi in bai dawo ba, in bai bar annabi ba za ta fita ba. Ya ce wallahi gare ki dage ana. Annabi ya ce je ka janye mahaifiyarka daga rana. Ku ji tausayin annabi. Ya sa kuka ya ce ya Rasulullahi, ka roƙa mata Allah shiriya. Annabi ya ce je ka, za ta zo maka tana musulma.
La ilaha illallah.
An ba ta shikenan. Yana zuwa ku ta ce ya Sa'adu, aina anta? Kana ina? Sai neman ka nake. Zuciyata ba za ta iya jure kana wani ɓangaren ina wani ɓangaren ba. Ji nake sai da kai zan rayu. Tun da ka zaɓe shi na zaɓe shi. Kai ni gurin Muhammadu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya bar mu da annabi. An ce wai lallai sai na yi waƙa. Ku daina sa ni waƙa. Yanzu nan da Allah na zo na gama bayani. Malami ya na ja bayani haka. Ku zo ku samu waƙa. Waƙan nan ana sa ta dan sai na taka, sai na cashi. Malam da rawa kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, ko an yafe mun? Ba komai? Eh? To shikenan. Sai manzon Allah.